Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙasa da awanni 24 ya rage shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin shekara mai kamawa a gaban Majalisar Dokokin Ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya tabbatar da cewa miliyoyin 'yan Najeriya ne suke cikin matsanancin talauci. Allura na ci gaba da tono garma dangane da kalaman ambasada Aminu Wali na cikin jam'iyyar PDP a nan Kano a batun takaddamar jagorancin jam'iyyar. Waɗannan da ma wasu sauran labaran za ku ji su ta cikin shirin na Kowanne Gauta na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci da haɗuwa a cikin wani sabon shirin na Kowanne Gauta da yake tafa da tsantsan ra'ayi na 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda kundin tsarin mulki na sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da zan ja akalar gabatar da shirin a wannan lokaci. A gobe Alhamis ne ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da kunshin kasafin kuɗin shekara mai kamawa ta 2021. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan ne ya karanta wasiƙar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aikewa da majalisar akan batun gabatar da kasafin kuɗin da adadinsu ya kai sama da naira tiriliyan 13.
Presentation of 2020 Appropriation Bill. May I crave the kind indulgence of the distinguished Senate to grant me the slot of 11 hours October 2020 to formally present the 2021 Appropriation Joint Session of the National Assembly. While I look forward to addressing the joint session.
Sai dai a cewar ministan kuɗi da kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad da ta shaidawa manema labarai cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da a miƙa daftarin kasafin kuɗin da ya kai sama da naira tiriliyan 13 ga gaban majalisar. Hajiya Zainab Ahmad ta bayyana haka ne ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwa na mako-mako da ake gabatarwa a fadar gwamnatin tarayya da ke Bila. Inda ministan ta ce gwamnatin tarayya ta fara nemo hanyoyin da za ta samu kuɗaɗen shiga na naira tiriliyan 11.86 wanda za ta yi kasafin kuɗin na shekara ta 2021 da su, kamar yadda take bayyana wa manema labarai. Sai dai kalaman ministan kuɗin na zuwa ne daidai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo yake tabbatar da cewa miliyoyin 'yan ƙasan nan ne ke cikin matsanancin talauci. Farfesa Yemi Osinbajo ya ce zababbun shugabanni za su kasance ba su da wani amfani idan dai har ba su haɗa kai wurin kawo ƙarshen matsalolin da ke barazana ga rayuwar 'yan Najeriya ba. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wani taron kwanaki 2 akan shugabanci da ake gudanar da shi a fadar gwamnatin tarayyar da ke Abuja. Farfesa Yemi Osinbajo ya shaida cewar akwai buƙatar ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren zartarwa su yi aiki tare muddin ba sa son a gagazawarsu a idanun 'yan Najeriya. Sai dai kalaman mataimakin shugaban ƙasar na zuwa ne daidai lokacin da 'yan siyasa ke kallon gazawa ta fuskar waɗanda ake ba su damar riƙon kujerun al'umma. Anas Abba Dala ɗan siyasa ne daga nan jihar Kano da ya shigo da cewa kujerar ministan ruwa bata amfanarwa da al'ummar yankin arewacin Najeriya komai ba, musamman ma talaka, da za a iya cewa ya nuna abin da ya amfana daga tsarin ɓangaren ma'aikatar ruwan.
Yau shekara 5 da wata 6 shugaba Muhammadu Buhari yana kan kujera, yau shi ma ministan nan yana kan ministan albarkatun ruwa na ƙasa gaba ɗaya. Amma ina so in gaya ma, Kano da Jigawa ba wani ɗan talaka wanda zai zo ice yau ta dalilin ministan ruwa ya sama min aiki, yau ta dalilin ministan ruwa an biya kuɗin makaranta ko ya biya scholarship ga ɗan talaka da suka zaɓi gwamnatin da ta bashi minista na harkokin ruwa.
Yanzu misali idan zai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da ka ambata, dole sai ya ce ana zo gashi zan yi.
Na ƙalubalanci duk wani mutum da yake a jihar Kano ko yake a Jigawa ko Kaduna ko Katsina ko duka arewacin Najeriya, yau izo i faɗa min da hawan ministan albarkacin ruwa na Najeriya zuwa yau wannan irin tallafi i kai wa ɗan talaka a matsayinsa na ministan ruwa da talaka i tsaya i zaɓi gwamnatin da ta bashi ministan ruwa.
Ko kansila a yanzu baka ce ba zai amfana da al'umma ba, ballantana minista guda.
To ai kaga in dai magana kake yi ta siyasa a yankin jihohin arewacin Najeriya guda bakwai, duk wanda muka gaya ma muka ce ma ga irin halayyarsa, misali aikin ma da aka ɗauke shi ike.
Yi bai ma tsaya ya taimaki al'umma ya yi musu ayyuka akan aikin da aka bashi ba na minista. Yanzu ɗauki abin da ya faru a Haɗeja, jihar Jigawa, ɗauki abin da ya faru a nan jihar Kano, tafi Albasu, Faruruwa, je ka Bunkure, tafi Ɗanbatta, ka ga abin da ya faru. Saboda dam dam ɗinmu wanda suke a nan yankin mu na arewa, mutumin nan bai san ma da madaman ba, bare i tsaya yi musu aikin da ya kamata yi.
Daga abubuwan da suka faru a wannan damunar banan nan, akwai wani sabon al'amari wanda da ba a saba ganin sa ba?
Akwai. Tun da ake yin ma'aikatar ruwa ake ba wa minista ko ɗan wannan yankin ko ba ɗan wannan yankin ba, ana zuwa ana yashe wannan dam domin kada ruwa izo ya balle.
Tsohon mai taimakawa gwamnan jihar Kano kenan akan harkokin samar da ruwa a karkara, Honorable Anas Abba Dala. Sai dai kalaman Anas Abba Dalan zai iya tabbata ne daidai lokacin da shi ma Honorable Kabiru Shugaba Ƙofar Na'isa, tsohon kamsila a mazaɓar Gwale, yake bayyana cewa gwamnatin jam'iyyar APC na fuskantar naƙasu ta fuskar tallata manufofin nasarorin da gwamnatin jam'iyyar APC ta samu dangane da waɗanda ake ɗorawa alhakin yin hakan.
Farfaganda fa muka ci zaɓe, kuma aikinmu babu farfaganda.
Musuwa kenan.
Mu 'yan APC, gwamnatin tarayya lalle ta tara hankalinta akan 'yan jarida da 'yan midiya, musamman waɗanda suke ma'aikatan gidan rediyo da ma'aikatan jarida wanda suke ƙoƙari suna ji suna gani da zungura da ake wa gwamnati, suna kare bakin suna shiru.
Kan turba ta gaskiya ko kuma kan saɓanin
Garba Shehu ya hau kan gora ya toshe gora ya rinka yawo ya ce shi kaɗai zai kare gwamnatin tarayya. Ya kamata duk abin da za a yi ya iya daga ƙauri zuwa guya. Mu da muke shiga lungu da saƙo muke kare jam'iyyar da sauran mu 'yan adawa da suke jin ganin cewa wani abu da yake daidai yake, wani abu ko ba daidai, amma suna ganin cewa waɗanda ma suke kare jam'iyyar ba a mai da su komai ba da harkar gwamnati.
Yanzu Garba Shehu ba abin ayi ba masa ba ne?
Garba Shehu aikin ya masa yawa.
Daga an je wani kyas zaka ga an neme shi kuma ya bada bayanai.
Hannun gizo gizo ne da shi. Akwai inda ya dawuruwa ya awa ɗaya ya dawuruwa ana yi mata tambayar sa abin da ya faɗa da ni ɗin nan da ba a ofisin gwamnati nake ba zan iya faɗan magana. Amma Akan magana da aka yi mata akan harin da ake ciki na harkar wuta da sauransu.
Wace tambaya kenan? To ya maganta akan wannan magana?
Ya yi magana, amma kuma yau gashi yau an waye gari Bankin Duniya ya Najeriya ta tura kokonta ya bata dala miliyan 400 akan a gyara harkar wuta.
Tsohon kamsila Kabiru Shugaba Ƙofar Na'isa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai rashin bayyana nasarorin ne ya sanya wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya irin sa Comrade Albarra ke cewa ba za su yi yabo ko godiya ga gwamnatin tarayya ba akan batun kyautatawa malaman makarantu har sai an gani a ƙasa, domin wai a cewar sa an daɗe ana yin ruwa wai ƙasa tana tsotsewa.
Idan za a tuna a shekarun baya a majalisa ta takwas an ga yadda wannan majalisa ta sahale ƙarin albashin wato minimum wage na 30,000, amma aka yi ta kai ruwa rana, aka yi ta tsalle da ƙyar da maƙyaƙyata gwamnatin tarayya ta yadda da wannan ƙarin albashin. Har izuwa yau ma akwai mutane da yawa ma'aikatan gwamnati waɗanda ba su fara cin gajiyar wannan ƙarin ba. Don haka shi ma wannan ba za a yi hanzarin wato yabawa ko godewa ita gwamnati ba har sai an tsaya an ga abin da za su yi.
Gwamnatoci nawa ne waɗanda suka samu damar busi irin makamanciyar abin da ita wannan gwamnatin ta yi ba akan malama?
Eh to wannan zaka iya cewa abu ne wanda yake dama su talakawa bayan Allah ma'aikata gwamnati suna da buƙatar shi. Illa iyaka za mu iya cewa wannan abu da gwamnatin tarayya ta yi abu ne wanda yake za mu bashi suna babu yabo babu fallasa har sai mun ga wato outcome nan zuwa gaba tukuna.
Amma menene abin da za a ce babu yabo babu fallasa zuba da su malaman waɗanda aka yi abin domin su suna ta murna da wannan abu?
Eh to so da yawa dama zaka samu gwamnatoci suna abu mai kama da kaulin bila amalin irin wannan. Za a ƙara wa mutum albashi, za a ƙara masa wato matakin aiki, a yi masa promotion, amma daga baya sai ga ya ɗauki dogon lokaci bai fara cin gajiyar wannan ƙarin matsayin aikin da aka yi masa ba ko ƙarin wannan albashin da aka yi masa ba. Daga ƙarshe ma arrears ɗin da aka yi masa alƙawari sai ga har kusan yayi ritaya wannan abun bai fito ba. Don haka abu ne wanda yake mu ja hankalin gwamnati lallai idan ta aiwatar da abu to a aikace akwai buƙatar a tabbatar da shi, shine al'umma za su samu gamsuwa da wannan abun.
Guda daga cikin 'yan siyasa masu fashin baki kenan, Comrade Amil Albarra. Da kalaman nasa bari mu dawo nan jihar Kano mu ɗauki kalaman Aminu Mai Dawa na jam'iyyar PDP da ya shigo yana kalubalantar gwamnatin jihar Kano cewa babu abin da take tsinana wa al'ummar jihar Kano face yanka filaye da hukumomi da niyyar samar da kuɗaɗen shiga. A don haka ne Aminu Mai Dawan har ma ya shigo da wata shawara ga gwamnatin jihar Kano.
Gwamnatin jihar Kano sukun da guda in ka kalle ta zaka ga a cikin wani abubuwa na more rayuwa da abubuwan da ake babu abin da ta yi wa al'ummar jihar Kano illa kawai inda duk ta ga fili ko Sai ta yanka. Kaga an yanka makarantun firamare, an yi kantuna, an zo an yanka masallatai, ɗakin Allah an yi kantuna. Babban takaici ma duk garin nan ba wanda ya fi masallacin Fage gata, saboda shaguna sama da 150 ake waye da shi, amma ba sa maganta mai 100,000 tashi. Sannan an zo an yanka makwantai, duk inda makabarta take, duk inda wani fili yake, duk inda wani abu yake. Yanzu nan asibitin Nasarawa idan ka je inda boys quarters ɗinsu yake, an shiga an yanka an sayar. Kuma ana shirin a tashi gidan rediyon Kano ma a kai su wani waje za a yanka.
Amma ina Aminu Mai Dawa ya samu wannan labarin?
Alhaji, mu da muke yawo a garin nan muna jin labarurruka kala-kala. Saboda haka
Gwamnatin ce ta gaya ma za a tashi wannan gidan rediyon?
Muna gaya maka ai da in ka ji kishin kishin da labari, idan ka sake shi kayi sakaci, in ka kama kuma kayi wauta, amma ka tsaya a tsakiya. Mai girma gwamna, ga shawara ni a matsayina, tunda na ga gidan gwamnatin jihar Kano babban guri ne kuma ya yi fuska yadda ake so, saboda haka nan ma a fitar da shaguna yadda za a ƙara bunƙasa kasuwanci a jihar Kano. Idan baƙi sun shigo, ba kawai ƙwaryar birni da wannan hanyar za su gani ba, jikin kabinan ofis da nan gidan gwamnati sai a yi kantuna manya-manya.
Aminu Maidawa ɗan jam'iyyar PDP daga nan jihar Kano. Sai dai kalaman nasa za a iya cewa ya sha bamban da na matashi Rabi Basar Daune da yake cewa gwamnatin jihar Kano tana yin ƙoƙari wurin tallafawa masu buƙata ta musamman, musamman ma akan shirin nan na gwamnatin tarayya da ta bujiro da shi. Yake cewa akwai wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi da ke yin ƙoƙarin kafar ungulu akan wancan yunkuri da gwamnatin ta bujiro da shi.
Inda mai girma gwamna ƙananan hukumomi guda 44 ya ce a zaƙulo masu buƙata ta musamman domin a tallafa musu, musamman a ƙananan hukumomin nan guda takwas. Ya ce kowace ƙaramar hukuma ɗebo mutum 40 40, ƙananan hukumomin da suke wajen Kano a ɗebo mutum 30 30 domin a samu dama a tallafa musu ta ɓangarori daban-daban. Wannan ta sa muke so mu gaya wa mai girma gwamna cewa mun tsaya mun zuba ido, shugabannin ƙananan hukumomin da muka ga suna nema su kawo tsaiko a cikin wannan harkar, za mu gaya musu cewa su sani cewa sauransu bai fi wata 2 ba wa'adinsu ya ƙare. Don haka duk shugaban ƙaramar hukumar da ya daƙile, to ya sani ya ci taliyar ƙarshe, ba zai maimaita kujerarsa ba. Har ya zuwa yanzu ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar Wudil da wasu ƙananan hukumomi ba su wuce guda biyu ba, su kaɗai ne suka iya kawo mutanen nan. Don haka ina mutanen suke? Ya kamata shugabannin ƙananan hukumomin nan su tsaya tsayin daka, su ga lungu da sako, su zakulo mutanen nan su kawo su domin a samu dama a tallafa musu da wuri.
Baka jin cewa su masu buƙata ta musamman din ne suka janye jikinsu ganin cewa an daɗe an yi musu roman baka, amma har yanzu buƙata bata biya ba?
Ba haka abin yake ba. Duk mutumin da kace zaka taimaka masa zai kawo jikinsa, sai dai in kai ka noke.
Dai ana cewa za a taimaka musu kuma ana taimaka musu, amma sun ce ba sa gani a ƙasa.
Ban sani ba a matsayin ka na ɗan jarida ko zaka iya faɗin lokacin, amma mu abin da muka sani a wannan lokacin shine mai girma gwamna ya ce a fito a tallafa musu ta ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi, kuma mai ba gwamna shawara akan harkar nakasassu dole ne mu yaba baka jajircewa shi da kai komo yasa aka samu wannan damar za a tallafa musu.
Amma baka jin cewa zahiri ta nuna tun daga shi nan yanzu ana ci gaba da samun yawan barace-barace a tsakaninsu?
Wannan ta sa mai girma gwamna yake so ya tallafa musu domin su samu damar yin jari.
Sai dai waccan kafar ungulu da Rabi Basar Daune yake shaidawa dangane da wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi ke neman yi wa gwamnatin jihar Kano ce, za mu ɗauki kalaman Iliyasu Ƙoƙi na jam'iyyar ta APC da ya shigo yana cewa matuƙar ana buƙatar ɗorewar nasarar gwamnatin APC a nan jihar Kano, to wajibi ne gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauko mutane irin su Sani Lawan Ƙofar Mata da kuma Kawu Sumaila domin danƙa musu mukaman gwamnati.
Mai girma gwamna, duk mutanen da suka kewaye ka mutane ne waɗanda suke yan gaza gani. Ɗauko irin su mai girma Kawu Sumaila, irin su mai girma Alhassan Ƙofar Mata, irin waɗannan mutanen su ne suka taimaki al'umma a jihar Kano. Ɗauko irin su ka ba su mukamai, rashin irin su a mukami akwai matsala. Wato mai girma gwamna, 2023 nan fa tana nan zuwa, domin gwamnati ta kusa shekara 2. Rashin irin su Sani Lawan Ƙofar Mata a gwamnati ba ƙaramin cikas ba ne ga jam'iyyar APC.
Yanzu akwai wani abu da gwamnatin ta gaza wadda kake ganin ɗauko irin su Sani Lawan su Kawu Sumailan za su iya bayar da shi?
Duk mutanen da aka naɗa a mukamai yanzu ba sa iya taimakon mutane.
Taimako wannan ɓangare?
Taimakon 'yan jam'iyya na ƙasa. Idan aka tafi a haka, gwamnatin jihar Kano za ta iya faɗuwa.
Me ake da buƙata?
Buƙatar da ake a ɗauko irin su Sani Lawan Ƙofar Mata, irin su Kawu Sumaila, a ba su mukamai wallahi.
Suna da kayan aikin da za su bayar su?
In aka ɗauko su aka ba su mukamai a jihar Kano, suna da kayan aikin da za su rabawa al'umma. Domin me Sani Lawan Ƙofar Mata, ka duba abin da ya rinka yi lokacin mai girma Sardauna.
Dukiyar al'umma ta gwamnati za su ɗauka su dinga bayarwa ke?
A yi halan ne ka ɗau dukiyar ma al'umma ka rabawa talaka, musamman halin da ake ciki a yanzu. Idan aka ɗauko su, cin zaɓen ma menene? Ba za a ci zaɓe ba in ba irin waɗannan mutanen.
Ake an wuce siyasar nan, ko da yaushe kira ake a daina siyasar kuɗi a dawo ta aƙida.
Ba a fice ba, magana ake ta a dawo siyasa ta a taimaki ɗan talaka, ɗan mai karar da ɗan mai yalo. Ba wanda zai taimaki ɗan talaka da ɗan mai yalo irin su Alai Sani Ƙofar Mata. Ɗauko MD na KNUPDA, irin taimakon da yake girma.
Akwai masu yi kenan.
Akwai masu taimako. In ka cire irin su MD na KNUPDA, irin su mai girma Musa Ilyasu Kwankwaso, dukkan wanda ya tona ɗaga mai yatsa.
Matashin ɗan kasuwa Ilyasu Koki daga kasuwar Singa a nan jihar Kano.
Da kalaman nasa za mu leƙa jam'iyyar PDP babban mai hamayya domin ci gaba da ɗaukan kalaman kace na ce da ya ɓarke tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ta PDP tun bayan wasu kalamai na sulhu da aka ji ya ɓulla ta bakin ambasada Aminu Wali, domin wata sabuwar kace na ce ce ta ɓarke tsakanin magoya bayan guda biyu. Da a yau ma mun karɓi bakuncin matashi Bashir Sanata, sakataren ƙungiyar Kwankwasa Kawai, da yake cewa lokacin kace na ce tsakanin su da 'yan gidan ambasada Aminu Wali ya wuce, tunda dalilai sun tabbatar da cewa ɓangaren da yake da yawan mutane ba tarin rumfuna ba.
Inda ake magana da harshen Hausa, in ka je jagora Kwankwaso yana da masoya, yana da magoya baya, ba wanda cikar Kano da batsewarta ba za ka iya ƙirga yaransa sama da yatsun hannu da na kafa ba.
An ce fa ko 'yan Kwankwasiya ko ka zo ka tunkare shi da neman a zauna a wancan sulhu ba.
Ai maganar sulhu ma in ka ji ana ai sulhu, ai fada akai ko an samu saɓani. Magana ce ta lokaci, mai laya ya kiyayi mai zamani.
Duk mai laya waye
tarihi shi zaka tambaya, shi zai gaya maka waye mai laya waye mai zamani. Domin mun je yana ɗauko wani tarihi wai da nan Kwankwaso yake zama a ƙasa, shi yana kan kujera. Duk me ya kawo wannan maganar? Magana ce ta cewar wane ne yake da magoya baya, kuma ba za mu kuma rufe ƙofa da mutumin da zai ɗauki sirrin ya je ya kai wa gwamnati ba, ba za mu kuma rufe ƙofa da mutumin da yake antifati a lokacin zaɓe ba,
ba za mu kuma mutum da ya yi nadamar wataƙila waɗancan abubuwa da kake zargin an aikata ya dawo kuma yake son yanzu a zo a gudu tare a tsira tare.
Eh to ai matan na tuwo ba ta rasa miji, amma sai ya zo mun ga kamun ludayinsa a aikace shekara 4 ya zauna a ƙasa ya yi zaman depo, mun ga ya canza halayensa ya canza, to ma iya mai afuwa a lokacin sai a zo a tafi tare. Amma ba mutumin da ya kai ƙarar jam'iyya ba, kuma wanda gwamnati ta yi sponsorin wannan shari'ar. Duk mutumin da zai zauna a jam'iyyar PDP a jihar Kano to ya san cewar yana ƙarƙashin jagorancin Kwankwaso, domin shi ne ya san 'yan siyasa yake yin siyasa, wanda kuma ba dan jagora Kwankwaso ba da tuni PDP ta jima da rushewa.
Sakataren ƙungiyar Kwankwasa Kawai kenan a nan jihar Kano, Bashir Sanata. Kalaman tarin mutanen su ne kasuwa ba tarin rumfuna ba ya sanya shi ma matashi Mustapha Mai Royal daga gidan ambasada Aminu Wali ya ɗora kalaman nasa akan cewa irin mutanen da ambasada Aminu Wali ya taimakawa a siyasance a nan jihar Kano, saɓanin waɗanda suke ganin ba amfana musu da komai ba a bugiran na siyasar gidan ambasada Aminu Bashir Walin.
Aminu Wali ya takarar gwamna, ya shiga primary election tare da Maude Tabako, ya samu ƙuri'u masu ɗumbin yawa, wanda kuma ya ci wannan primary election ɗin, Allah bai bashi ya ci secondary election ba. Don haka kaga ko anan Aminu Wali a ɓangaren abin da ya shafi siyasa da takara ya fi daraja a jihar Kano anan.
Amma shi kansa wannan waiwaye da kake yi, ma'auni ake dubawa a tafiyar siyasa da zamani. Yanzu kuma zamanin baya kan ambasada Aminu Wali.
A'a, to Aminu Wali shi ai in gaya maka, duk da an ce wai waye taimaka, an bi doron gadon bayan Aminu Wali an ci zaɓe a jihar Kano, musamman kaɗau Alhaji Kabiru Gaya. Ta hanya Aminu Wali jam'iyyar NRC ya bi wannan layin ya zama gwamna. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi liyazim da Aminu Wali ya zama gwamna a jihar Kano. Mutane da dama sun zama wasu, misali ka ɗau sanatan Kano ta Kudu Masa'udu El Jibrin Doguwa, sanatan Kano Santaral Kura Muhammad, sanatan Kano ta Arewa Bello Hayatu Gwarzo, duka sun ci zaɓe a 1999 akan ɗariƙa Aminu Wali. Don haka Aminu Wali dole a tarihin siyasar jihar Kano ka rubuta sunansa da ruwan zinare.
Sarkin yaƙin ambasada Aminu Bashir Wali kenan, Mustapha Mai Royal daga jam'iyyar PDP a nan jihar Kano. Sai dai a cewar Manu Uche Megoro na jam'iyyar ta PDP, lokaci yayi da ambasada Aminu Bashir Wali zai koma gefe ya sanya wa siyasa idanu, domin yanzu magana ake yi ta matasa.
Baba, ka yi ritaya a siyasa, domin kuwa tun ba mu da wayo ake sai mau da sai Wali. Kada ku manta 2011 antifati mukai, 2015 antifati mukai, 2019 antifati mukai. A haka za mu ta zama muna ta faɗuwa a cikin jam'iyyar PDP, ana neman a yi masala, wai suna kawo rigima, wannan abun ba zai yiwu ba.
Idan bai ritaya a siyasa ba, ce maka akai akwai wata buƙata yanzu da ya sanya a gaba?
To duk da ba shi da buƙata, mu ne tsadan tsohuwar jam'iyyar PDP, mu ake goyawa a baya, muke zuwa muke faɗan abubuwan da muke faɗe. Mun ga babu nasara a wannan tafiyar da ake.
Tafiya za ta yi ba dattijo kamar irin Aminu Wali?
In dai aka tafi aka jam'iyyar PDP ba taɓa karɓar gwamnati a jihar Kano ba. Dan ambasada Aminu Bashir Wali ne fa kwamishina a cikin wannan tafiyar. A haka za mu tafi.
Ba roman demokradiyya ba.
Babu wani zancen domin demokradiyya. Wannan magana in dai sulhu ake buƙata a yi, ya ajiye kujerar ta kwamishina, wancan MD na gidan juya ajiye, a zo a haɗa kai.
To ai ka raba abun biyu. Ka ce ɗan sannan kuma shi kake magana a
To shi baba ai ya tsufa shekara 70 da wani abu, baba ka yi ritaya ka bawa matasa, mu zo mu haɗu da Rabi'u Musa Kwankwaso domin mu kai gaci.
Ba kwa son dattako a jam'iyyar
Mu 'yan tsohuwar PDP idan ka ajiye luxuriya guda 10.
Ba kwa son dattako.
Babu zancen wani taku, yanzu magana ce ta matasa. Baba ka tsufa, dan Allah ka hakura. Mu jam'iyyar PDP ce a ga mu ba muke shan wahala baba, ku kuma wurin nan mu ba mu komai ba, shi sa muke so mu gaya muku.
Morar da kuka yi mata a baya.
Wacce mora muka yi ba fa, mu fa antifati muka haɗu.
Kada ko ku zama ciki mai manta.
Wannan ciki.
Ta haba ba fayo, mu fa 'yan jam'iyyar PDP tun 2011 muke yi fa, muke tafiya Kanal Habibu Sha'ibu Idris, muka zo muka yi takai, aka faɗi, kuma aka zamu yi ta tafiya, wannan ba zai dame wani ido ba.
Manu Uce Mai Goro, ɗan jam'iyyar PDP daga yankin ƙaramar hukumar Dala. Da kalaman nasa bari mu leƙa majalisar dokokin jihar Kano domin ɗaukan kalaman ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo, yayin haɗin gwiwar gabatar da wani ƙuduri da shi da wakilin ƙaramar hukumar Kumbotso akan aikin wasu hanyoyi muhimmai a yankunan Gwalen da ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Ƙaramar hukumar Gwale da Kumbotso suna ɗaya daga cikin sababbin ƙananan hukumomi da aka yi su a ƙarshe-ƙarshe a jihar Kano. Saboda haka wannan dalili ya sa suna da raguwar guraren da har yanzu ɗimbin al'umma suke tashi daga cikin gari suna ƙara komawa wannan yankuna namu. Wannan cinkoso na al'umma ya taimaka wajen tsananin buƙata ta irin waɗannan hanyoyi a cikin waɗannan yankuna namu. Bayan taimakawa al'umma wajen samun damar gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin sauƙi, hanya takan taimakawa gwamnati wajen ƙarin samun hanyar kuɗaɗen shiga. Domin a jihar Kano duk inda aka yi hanya, musamman mu a cikin birni, za ka ga an kafa wurare na sana'o'i akan wannan titi, wanda kuma duk inda aka yi wurin sana'a, wannan abu zai taimaka wa gwamnati da hanyar samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Mai girma shugaban majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, duba da gurin nan yanda yake a cikin birni, amma an kafi gurin nan da za a rufe ma ido a buɗe a sauke ka kawai a gurin a buɗe ma ido, ba za ka yadda cewa nan gurin bai wuce kilomita 2 ko zuwa 3 daga tsakiyar birnin jihar Kano ba, saboda yanayin yanda gurin nan ya lalace da yawa. In aka samu wannan gida ya kira ga gwamnati aka duba wannan buƙata ta wannan al'umma tamu, wannan hanya matuƙa za ta taimaka mutanen al'ummar da suka tashi daga Ciranci Firamare, titin ya bi ta cikin yankunan ƙaramar hukumar Kumbotso har ya shigo ƙaramar hukumar Gwale, unguwar Fulani.
Na majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo. To a yanzu muna ɓangaren wakilci, inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Wudil, inda muka ji ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ya gwangwaje wasu daga cikin matasa a yankin ƙaramar hukumar tasa da ba su tallafin jari. Har ma yayin taron muka ji Alhaji Umar Isiyaku, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ta Wudil, yana waɗannan kalamai.
Waɗannan abubuwa da kuke gani a gabanmu, kekunan ɗinki, janareta, injinan taliya, da girma ɗan mai dokoki na jihar Kano, Nuhu Abdullahi a cikin Sarkin Dore, ya ba da waɗannan fiye da mata dubu dubu a kowane ɓangare a wannan mataki na ƙaramar hukuma. Da girma ɗan mai dokoki na jihar Kano, na tabbata za ku yarda ne wajen sama wa matasa maza da mata aikin yi a wannan ƙaramar hukuma ta mutum a wannan kujera ta mai albarka da Allah ya ba. Girma ɗan mai dokoki na jihar Kano kan wajen kulawa da sauraron jama'a babu dare babu rana a matakin wannan ƙaramar hukuma ta mutum wanda ya haɗa har da kewaye. Sauran wannan al'umma da kuke wannan ɗaki mai albarka wajen gabatar ɗan majalisa cewar a mataki daban-daban wanda ɗan majalisar dokoki na jiha na tallafawa kala-kala daban-daban, aikace-aikace, masallatai, makarantun islamiyya, sauran gyare-gyare da abubuwa da ya kawo wannan mataki na ƙaramar hukuma a wannan kujera mai albarka na matsayin da na ɗan majalisar dokoki na jihar Kano. Muna yi wa Allah godiya da wannan dama da Allah ya bashi.
Alhaji Umar Isiyaku, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Wudil. Daga Wudil ɗin bari mu dawo yankin ƙaramar hukumar Kumbotso mu ɗauki kalaman Mustapha Jeje Sheka, wanda ya shigo yana cewa dole su yi godiya da gaskiya ta yi halinta akan kamsilolin da suke da'awar dakatar da shugaban ƙaramar hukumar tasu ta Kumbotso, kamar yadda reshe ya juye da mujiya.
Waccan da'awa da wa'annan kansiloli marasa amfani guda bakwai suka yi na magana cewa sun dakatar da ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso, gashi su ma majalisa ta dawo da shi kuma ta dakatar da su. Muna gode wa Allah madaukakin sarki, godiya ta musamman ga majalisar jihar Kano. Muna gode wa Allah bisa wannan abu da muka samu mai alkhairi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
To amma ina matsayin laifukan da suke tuhuma shi shugaban ƙaramar hukumar kenan?
Wanne laifuka? Dama ai san rai ne, dama ai biyan buƙatar wani mutum ɗaya ne, wani tsohon jagora wanda bai taimake mu, bai taimaki ƙaramar hukumar Kumbotso ba.
Me ka zancen wani kuma bayan su ne a tsakanin suka san matsala kuma suka san hanyoyin warware ta?
A ai a tukunguna ke suke ba da abin, ai harkar akwai rashin gaskiya a ciki, akwai cin amana ƙaramar hukumar Kumbotso.
Daga wani ɓangare kenan?
Duk wanda yake so zalunci ƙaramar hukumar Kumbotso, Allah karka ba shi nasara, kowane ne shi. Shi sa muke gode wa zababben ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso, ba shi da aiki sama da addu'a a taimaki ƙaramar hukumar Kumbotso, ai mana makarantu, asibitittuka, drainage, taimakon marasa lafiya, Taimakon mata da marayu. Waɗannan kansilolin marasa amfani masu yin harkar don biyan buƙatar wani mutum, wani tsohon jagora.
Ya a ce ba su da amfani bayan zaɓaɓɓu ne su ma, kamar yadda shi shugaban ƙaramar hukuma yake zaɓaɓɓe.
Ko kwalabati ɗaya ba wanda yi. Suwa suka taimaka? Godiya ta musamman ga zababben ciyaman ɗinmu mai albarka. Haka za ku haƙura, Kumbotso sai Kabiru Ado.
Mustapha Jeje ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma kalaman na sa muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Salisu Baffayo, Kali Shatima, Umma Suleiman Sagagi ta sarrafa na'ura ta sada da ku, sunana Adamu Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa salamu alaikum.